Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci. Inda za mu ci gaba da karanto muku sabon littafinmu mai suna Gaskiya Ce na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwa muku a wannan channel ɗin tamu. Tare da ni mai gabatar muku, Momin Dija. Kada ku manta, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Daddyn Suhail ya faɗa masa cewa dama ya daɗe da yi masa mata tun bai zo duniya ba, kuma dole ya haƙura don sanin halin daddynsa. Soja ne, yanzu ya hukunta shi, kuma baya son ɓata masa. Waye Suhail As-Sadiq? Suhail sunan babansa Sadiku, wanda mamansa tun yana 5 years ta rasu, wanda 'yan asalin garin Larda ne, garinsu ɗaya da mu. Kakan Suhail, wato mai gari, shine mai garin ƙauyenmu, kuma shine baban Sadiku. Shi kaɗai ya haifa a duniya, don haka mai gari ya ce dole ɗansa ya yi karatu, kuma soja yake so ya zama. Haka kuwa ya tura shi makarantar sojoji, ya gama ya fito a babba. Haka haka har ya taka matsayi kala-kala, ya riƙe muƙamai iri-iri, sannan yanzu shine shugaban sojoji na Najeriya gaba ɗaya. Kuɗi iya kuɗi yana da su, yana matuƙar kula da su mai gari. Har kawuna wata rana yana masa aiken kuɗi, sabida abokinsa ne tun suna yara. Alhaji Sadiku ba shi da wasa, soja ne na gaske. Duk abin da ya ce a gidansa ta zaunu, babu mai ko motsi. Yana da mata ɗaya, Hajiya Halima, mata ta gari mai hankali. Suna da yara biyar. Suhail shine babba, wanda a ƙasar waje ya yi rayuwarsa. Ya karanta engineering digiri da master. Yanzu ya fara aiki a kamfani mai zaman kansa. Kuɗi na shigo masa sosai. Yana matuƙar ji da naira, ga isa ga mulki. Don wasu ma Suhail gadara suke ce masa. Sai ƙannensa Farida, wacce watanta 2 da aure, ta auri wani ɗan kasuwa mai tashe, suna zaune a Lagos. Sai Zahra, wacce ita ce a JS1, shekararsu ɗaya da Lilla. Sai Salim ɗan firamare 5, sai Auta a firamare 1. Duk kyawawa ne sosai, wasu sun fi wasu haske. Gaba ɗaya Suhail ya fi su kyau da haske. Gidan suna ji da naira, suna ji da kansu, sai abin da suke so. Sai dai suna da tarbiyya da tsoron daddynsu. Da ka ce daddy kowa zai nutsu don ba wasa. Bacci nake sosai a motar saboda ƙamshi da AC da ta ratsa ni. Shi kuwa ɗan gadara baya bare mm. Har na yi bacci na tashi ba mu je Abuja ba. Nan na koma kallon window ina ta kalle-kalle na, abinka da ba a saba ba. Sai na dinga nishaɗi, amma da na tuno su kawuna sai na kama hawaye. Haka har muka isa Maitama. Wani zabgegen gida ne na gani na nunawa a jarida. Sai ka rantse gidan shugaban ƙasa ne. Ban taɓa ko a TV ganin gida irin wannan ba. Har Suhail ya fita zai yi cikin gida, sai ya tuno da maganar daddy. Ya nuna min da hannu alamar in fito. Aka buɗe min, na tako har wajensa. Ya ɓalla min wata hararar da ta sa ni daidaita sawuna. Dan ni da ba dan na taɓa jin maganar Suhail a ƙauye wajen mai gari ba, da sai in ce ko kurma ne. Muna jefa ƙafarmu cikin falon ban san sanda na saki salati ba, wanda kowa sai da ya juyo don ganin ko lafiya. Zahra, Abdul da Sakna ƙannen Suhail, sai Momi duk suna falo a zaune. Suna jiran su gama ta ya Suhail, don daddy ya sanar da kowa. Sai suka ga 'yan mitsilar yarinya. Momi ta ce, "Ku shigo, you are welcome my son. My daughter, oya zo zo." Suhail shi kuwa tuni ya faɗa jikin Momi yana, "Wash, na gaji mom." Su Zahra suna masa sannu. A ƙasa na zube ina gaida mom. Ta amsa cikin fara'a da kula. Ta ce na zauna a kujera. Zahra ce ta ce, "Ya sunanki antina?" Na yi murmushin da yake ƙara min kyau na ce, "Mubaraka, kuma ana ce min Lilla." Suka ce, "Wow, what a nice name." Abdul ne ya kalli mom ya ce, "Mom." Abdul ne ya kalli mom ya ce, "Mom, she is cute. I like her." Suka fara dariya. Mom ce ta lallaɓa Suhail ya je ya yi wanka, da ƙyar ya tashi. Sai faman zuba shagwaɓa yake. Ni dai Lilla baki na saki galala ina kallo. Mummy ce ta kai ni room ɗina. Ta sa na yi wanka aka gyara ni. Dama na ɗan iya kwalliyata, saboda ina zuwa gidan Anty Amina.
Ni ita ta koya min kwalliyar 'yan birni. Kayan Zara aka bani na sa, doguwar riga. Doguwar riga. Ta min kyau, na sauko muka ci abinci. Lokacin Suhail har ya fita. Zuwa dare Daddy ya dawo, aka tara duk family gaba ɗaya. Sai da kowa ya nutsu ya ce, "Suhail, ga matarka nan. Na bada 2 weeks a gama komai na gidanka a Zone 7, ka ɗauke ta ku koma gidanku. Ga ta nan amana. Ban yarda a mata kishiya ba, ko za ka yi sai in ta gama secondary school ta shiga university. Amana na baka. Kuma wallahi kar in ji kar in gani. Idan ka mata abin zafi, ni da kai ne. Ita ma kamar 'yata ce. Saboda haka ba aure na ma ba don wani abu ya faru ba. Dama can dodon shanu abokina ne, kuma mun yi alƙawari kuma gashi mun sauke. Don haka ka kula da ita. Yanzu an yi hutu, nan da one month za a koma hutu. Don haka ka nemi school ka sa ta daga inda ta tsaya." Ya ce, "But Daddy, ina tunanin a nan za ta zauna. Kuma she is too small a ce an kai ta gidan miji. By now, please, Dad." Kafin ya ƙarasa Daddy ya ɗaga masa tsawa wanda kowa sai da ya tsorata. "Shut up! Kawai abin da na ce shi za ka yi. If not, zan yi maganin ka." Nan Daddy ya koma yi mana nasiha sosai. Mommy ta mana sosai. Sannan Daddy ya ce a je a haɗa mata lefe. Halima kuma a mata komai a matsayin 'yar cikina. Suhail in banda harara ta ba abin da yake yi. Haka kuwa aka yi. Mommy ce da Zara suka yi min siyayyar lefe har akwati takwas. Aka min duk kuma an kai ɗinki na gani na faɗa. English wears daban, Arab daban, India daban, kayan bacci iri-iri. Takalma, bags, inner wears, komai kaya dai na alfarma na gani na faɗa. Mommy ce kullum ke kai ni wajen gyara, ta dinga koya min komai na harkar gida. Har girkin zamani ba laifi ina fahimta. Dan na iya abubuwa da dama, har yanda zan gyara kaina. Kafin 2 weeks na ƙara gogewa, farina ya ƙara fitowa fes, na yi ƴar ƙiba. Ranar da za a kai ni kuwa tun safe gida ya cika, amma kowa mamaki yake. Wai Suhail ne da mata haka ƙarama, babu komai a ƙirjinta, dan ma ina da ɗan tsayi, amma kowacce in ta ga kyau na tana yabawa. Da daddare aka haɗe ni cikin wata gown mai matuƙar kyau, golden colour. Na yi kyau, gashi na ya sha gyara. An min lalle, sai sheƙi nake. Mommy ta sa na sa turarurruka iri-iri. Na sa takalmi na mai tsinin gaske, wanda an sha fama kafin na iya tafiya da shi. Duk wani shiri an gama. Mommy ta sa aka ɗibi duk akwatuna na, aka kai min da abubuwan da aka haɗa min na gyaran jiki. Da daddare Suhail kamar zai fashe dan baƙin ciki. Ya faka motarsa, sannan Mommy da Zara suka kai ni har motar, ina ta sheƙar kuka. Mommy ta ƙara mana nasiha shaf shaf. Duk da Suhail yana cikin baƙin ciki, tabbas ba ƙaramin kyau yayi ba. Sanye yake da shadda milk colour, sai ƙamshi yake zubawa. Tabbas Suhail yana da tsananin kyau mara misaltuwa. Haka ya figi mota, tafiyan ma cikin gadara da isa yake yin ta. Babu wanda ya ce ƙala. Har muka isa katafaren gidanmu na alfarma. Ni dai ban san wani aure ba, kawai jin abin nake kamar a fim. Burina in samu waje mai kyau in dinga wasana. Ni ban san kan komai ba, dan ma Mommy tana ɗan haska min, amma ni ina ruwana da wani aure. Muna shiga gidan kamar na sume saboda tsaruwar gidan. Tun daga gate nake baza idanu abuna. Gate man ya zo ya wangale gate, muka cinna hancin mota ciki. Yana zuwa na fara hango wasu sababbin cars sun kai takwas a ciki, na alfarma, sababbi dal, sababbi dal-dal. Ina tunanin duk wannan na Suhail ne. Ban gama tunani ba na ji ya tsaya da motar. Da sauri na juyo na kalle shi, amma dan gadarar ƙala bai ce ba. Kawai ya faka motar ya yi shiru. Nan na gaji da zama, na yi ta maza na ce, "Yaya, mun zo." Ko kallo na bai yi ba balle na sa rai zai mun magana. A raina na ce, to ba da ban wani ikon Allah ba, mai kuɗi haka me zai haɗa ni da shi? Kawai gani na yi ya fice daga motar, ya zaga ya fito da akwatuna. Mai gadi ya amsa ya yi ciki da su. Kawai ya leƙo motar yana wani yatsuna fuska, ya jefo min key ɗin a jikina. Ya juya ya fara tafiya. Na saki baki na ce, "Yaya, me zan yi da shi?" Da hannu ya min alama in na gama me nake na fito na rufe motar. Ni kam na ƙara ƙwalawa da ƙarfi.
Na rufe motar don ban wani gane me yake nufi ba. Da wuri ya juyo ya galla min harara da ta sa hantar ciki na kaɗawa. Ba shiri na buɗe na fice na rufe, amma ban iya ƙullewa da car remote ba. Don haka kawai na rufe na tafi da key ɗin da gudu-gudu, gudu-gudu, sauri-sauri don kar ya ɓace min. Yana shiga falon ina shiga da gudu nima, sai kawai ƙofar ta koma ta rufe da kanta. Wani uban overtaking na yi masa. Shan gabansa na ce, "Kai kurma, ungo key ɗinka." Ya ƙi kula ni. Idan ya yi ta nan zai wuce sai na tare hanyar. Na yi masa sau biyu. Na ukun kuwa hankaɗe ni ya yi na faɗi. Na ji haushi, amma na san kawu dodon shanu baya kusa. Don haka na ja bakina na tsuke. Ina tashi na ajiye key ɗin a kan center table. A sannan na tsaya ƙarewa tsaruwar falon kallo. Ko a fim ban ga haɗuwar gida haka ba. Komai fari ne a gidan. Abin burgewa. A iya falo ma shi kaɗai ka daskare. Haka na tafi laluben ɗakina. Na buɗe wani waje kawai sai na ga kicin ne, har da wata babbar mace ciki tana ta soye-soye. Da sauri ta tsuguna tana gaishe ni. Na ce, "Ya sunanki?" "Ki daina gaishe ni, kin girme ni. Ni ce zan gaishe ki." Ta ce, "To Hajiya, na gode." Na ce, "Wa ya kawo ki?" Ta ce, "Momin Sa'ad ce ta ce na dinga kula da gidan da ke gaba ɗaya." Na yi murmushin jin daɗi don na san na sami 'yar hira. Ta ce, "Alhaji ya ce ga ɗakin ki can." Na ce, "Waye Alhaji?" Ta ce, "Mai gidan nan." Na ce, "Oh." Na ce, "Sunana Mubaraka, ana ce min Lilla. Ke fa?" Ta ce, "Sunana Saratu, amma ana ce min Hajja." Na ce, "To." Nan ta ce mu je na kai ki ɗakin ki. Na ce, "A'a, ni dai ki zaga da ni na ga ko ina tukun." Haka muka dinga zaga gidan har garden da swimming pool. A gaskiya tsayawa faɗa muku ɓata lokaci ne. Duk inda ake neman gida da an zo gidan Suhail to a shafa fatiha. Gidan sama da ƙasa ne. Saman komai sky blue da white ne. Ƙasan kuma komai fari ne. Falo ɗaya a ƙasa, ɗaya a sama. Sai two rooms a sama. Ɗaya room ɗina komai sky blue and white. Room ɗin Suhail kuma komai white ne. Dan shi akwai son farin abu saboda iya yi da tsafta. Ƙasa kuma ga falo, ga bedroom, sai kuma part ɗin masu aiki. Dama Hajja ce kawai room ɗinta yana kusa da store. Shi kam gateman a boys quarters yake. Amma compound ɗin gidan akwai garden, swimming pool, ga wasu kujeru masu tsadar gaske na hutawa. Flowers abin ba a cewa komai. Ina shiga ɗakina sai da na yi tasbihi don tsaruwar da ya yi. Mummy ta sa an shirya min kayana da duk wani abun buƙata da harkar ƙamshi. Toilet na shiga na yi wanka da sallah. Na zo na shafa cream ɗina mai tsada da daɗin ƙamshi. Haka gashi dare ya yi. Na tuno da faɗan Mommy na dinga sa nightie. Na ɗauko wata pink colour armless iya cinya mai hoton cartoon a jiki. Na feshe jikina da ƙamshi na fito domin in je in ci abinci kuma mu yi hira da Hajja kafin gobe in fice wasana a garden. To ni dai na saba aiki a gida ƙauye, don haka ba zan iya zama ba. Gwara na dinga zuwa ma ina taya Hajja mai aikin mu aiki. Idan kuma na tuno da ƴan uwana da kawuna sai na ji hawaye yana bin kumatuna. Can kuwa ƙauye kawuna da ummana da Anty Amina da Abdul suna ta jimami da tunanin halin da nake ciki. Umma ce ta ce su yi ta min addu'a. Ina fitowa falon sama na ga Suhail ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya yana wani karkaɗa ta yana karanta jarida cikin izza. Sanye yake da three-quarter ash colour da kuma singlet, ga juice a glass yana wani korawa. Ga channel ana zuba news a wata tangamemiyar TV manne a bango. A raina na ce, "Hmm, mulkin banza." Na wuce abi ɗan mulkin banza. Na wuce abina da gudu na kwasa. Kallo ɗaya ya min ya maida kai ga aikinsa. A ransa yana an cuci rayuwarsa kawai. Ni kuwa ina zuwa na ga Hajja na shirya dining. Na taimaka mata ina ta zuba surutuna. Ita ma tana bani labarin Saudiya, cewa a can ta zauna shekara 10 tana wa Larabawa abinci. Shi yasa Hajja komai nata cikin tsafta, neat. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata sai mun haɗu a labarinmu na gaba.